Sai ce fa'alaika bi zati din. Ga mai kyau can, annabi ya ganta ya ƙyale ta. Ga mai kuɗi can, annabi ya ganta ya ƙyale ta. Ga ƴan dangi can, manzo Allah ya ganta ya ƙyale ta. Sai ce fa'alaika bi zati din. Wancan labari ya baka cewa bisa ɗabi'unmu na mutane akan yi aure dan ɗayan abubuwan can. Sai kuma ya zo ya dasa umarni, sai ce fa'alaika bi zati din. To ni a matsayina na manzanka, na annabinka, ga nau'in mata huɗu da maza kan aure su dan kowa da irin tunaninsa da fahimtarsa, to ni ina umarninka bidati dini, da ma'abociyar addini. Wa in kanat faqira, ko da kuma talauciya ce, aure ta yafi, tafi waccan mai kuɗi. Wa in kanat dani'a, ko da ta zama kaskancacciya ce amma tana da addini, tafi waccan madaukakiya mai dangi. Ko da ta kasance ba kyakkyawa ba ce a kallon mutane a fuska, amma tana da imani, aure ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu mun samu labari cewa kuma abin haka yake, akan yi aure dan ɗayan waɗancan abubuwa. Sai manzon Allah ya ba mu umarni, ya ce to ka auri mai addini. Auren mai addini shine kafa harsashin gina samun iyalai masu albarka, masu tarbiyya. Da ya zo ɓangaren maza sai ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ma'aikin Allah ya ce idan mutum ya zo muku, idza atakum man tardawna dinahu, idan wanda kuka yadda da addininsa, wa khuluquhu, da halayensa, addininsa yayi, musulmi ne, ɗabi'unsa sun yi, mai kamun kai ne, mai kyakkyawar aƙida ne, muwahhidi ne, Ahlus sunna ne, baya cikin siffofinsa yawan ƙarya, ba ɓarawo ba ne, ba ɗan shaye-shaye ba ne, mai kyakkyawar ɗabi'a ne, to halaye sun yi. Sai annabi ya ce in ya zo ya ce yana son ƴarku, ku auren masa, ku bashi. Sai ya ce wa illa, in kun ƙi yin wannan, ko ka ce a'a, duk da dai ustazu ne, kuma ba san shi da fitina ba, ba san shi da ƙarya ba, ba san shi da zalunci ba, ba san shi da zina ba, ba san shi da abubuwa na kaba'ir ɗin nan baya yi, to amma kuma ai ba shi da kuɗi. In dai kun ki ɗaukan mai addini, sai ma'aikin Allah ya ce me? Ya ce to wa illa, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ard, fitina za ta tabbata a ban ƙasa. Lallai da zarar mun sa son zuciya wajen dasa harsashin tarbiyyar gidajen iyalanmu, to shikenan mun jangolo fitina kuma wa fasadun kabir, da barna mai girma. Allah ta'ala kai mana kariya. Saboda haka ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a gurare da yawa ya nuna irin yadda halayen da ake da buƙata mu al'ummar musulmi mu zama. Allah subhanahu wata'ala ya hana yin ƙarya, maƙaryaci ba shi da tarbiyya mai kyau. Allah ya hana annamimanci, annamimi ba shi da tarbiyya mai kyau. Allah ya hana girman kai, girman kai mai girman kai bai da tarbiyya mai kyau. Allah ya hana ji da kai, mai jiji da kansa, yana yaba kansa da kansa, iya jinjinawa kansa, wannan ba tarbiyya bace mai kyau. War riya, Allah ya hana riya, ya hana wato sum'a, jiyarwa, riya kai dan a gani, sum'a kai dan aji. Wal hasad, kuma ya hana yin hasada, ka rinka bakin ciki wani ya samu alkhairi, ko ka rinka yin farin ciki sharri ya samu wani. Allah ya haramta wannan, mummunar tarbiyya ce. Allah ya hana gaba, ya hana zunɗe da ya fice da ba'a da yi da mutane da zina da waninsu. Allah subhanahu wata'ala ya ce fala tuti'il mukaddibin waddu law tud'inu fayud'inun wala tuti' kulla hallafin ma'in hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Karka bi wannan, duk mai wannan halayen bashi da halaye masu kyau, bashi da tarbiyya islamiyya. Magaryaci, karka aboki da mai ƙarya. Wala tusahib illa mu'minan, karka aboki ma sai mai imani. Wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyyun, karka bar wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah.
A wani gun Allah ya ce taral ladina kadhabu ala Allah wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwan lil mutakabbirin. Allah yana tsawatarwa akan ƙarya. Ƙarya mummunan aiki ne bayin Allah. Game da ghiba, a wani gun Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Ƴan uwa musulmi, waɗannan duk suna magana akan tarbiyya ne islamiyya. Kada mu yarda da dukkan aikata abubuwan da Allah ta'ala ya hana. Kuma sai Allah ta'ala ya ɗauki nauyin tarbiyyar zuri'a da Allah ta'ala ya azurta mu da ita, sai ya ɗora wa iyaye, al'aba wal ummahat, uwa da uba, iyaye maza suna da daur, suna da rawar da za su taka wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Iyaye mata suna da rawar da za su taka wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Malamai za su taka rawarsu wajen tarbiyyar 'ya'yan al'umma. Sauran awam, sauran al'umma da muke rayuwa, kowa da rawar da zai taka wajen tarbiyyar al'umma da Allah ta'ala ya bamu. Sai wani malami ya ce, da yake faɗakar da iyaye a game da tarbiyyar 'ya'yansu, sai ya ce ayyuhal aba, ya ku iyaye, kunu ka luqmanul hikma fi tawjihi abana'ikum ila tamassuki bi tarbiyatil islamiyya. Yace ku zama irin luqmanul hikma mana, ya ku iyaye, ku zama kamar luqmanul hikma wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku zuwa ga riko da tarbiyya ta addinin musulunci. Wa ta'limihim kitaballahi wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ilmantar da su littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala tatruku abana'akum ala yadil mushrikin wa shi'iyyin wal bid'iyyin aw al masihiyyin la fi aydihim wala fi madarisihim. Malam ya ce bayin Allah musulmai ahlus sunna masu imani, kada ku ƙyale, kada ku damƙa ƴaƴanku a hannun mushrikai. Akwai mutumin da yake da awar musulunci kuma mushriki ne, kuma ba dama ka zo gabansa ka ce anta lasta bi muslimin, sai ya ce a'a, ina wuta i jefa ka. Kuma zai fito a taro kamar yadda muke a taron nan ya ce in yas Allah ne. Alaysa hadha bi mushrikin? Wannan ba mushriki ba ne? In yas Allah ne, mun yadda. Ana faɗan wannan a gaban taro, a taron jama'a, ko ba faɗa? Ba daidai ba ne. Kar ka danka ɗanka a hannun mai irin wannan aƙidar wallahi. Wa shi'iyin, ko hannun 'yan shi'a. Kar ka ce ai ga wata makaranta akwai ilimi, makaranta akwai karatu, amma da ta 'yan shi'a ce, amma ba komai, abu sai suna da ilimi, sai ka ba su ɗanka. Wallahi kafin a waye gari ya dawo iya zagin Sayyidina Abubakar, yana zagin Sayyidina Umar, yana zagin Nana Aisha, yana zagin Sayyidina Uthman a gabanka, yana tsinewa Nana Hafsa, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ce ba komai, zai ji larabci ko zai ji kaza, malamin dakta ne ya ji larabci kaza kaza, ba shi ake nema ba. Wal bid'iyyin, da yan bid'a, mutane sun kwankwaɗi bid'a suna ɗura wa matasansu, ka jefa ɗanka ciki, ka ce ai akwai ilimi a makarantarsu. Kar ka yi wannan. Ka zaɓa wa ɗanka gurbin da za ka ajiye shi. Idan dai za ka ɗauko ƙwaryar nono, in za ka ajiye sai ka tanadi gurbi ka ɗora ta, to wallahi kar ka ɗora tarbiyyar ɗanka a gurin da baka yi masa gurbi ba. A nema masa gurbi. Wal masihiyin, ko kuma kiristoci, da yawa ƴaƴanmu ne na musulmai, sai mu kyamaci makaranta ta musulunci. Ana karantar da alƙur'ani, ana karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karantar da fiqhun addinin musulunci, ana turanci, ana lissafi, ana sciences, amma sai mu ce a'a, mu wannan ba ce mana ba. Ga ta Okonkwo can, turanci zai fito kamar daga Ingila yake. Turancin kada ake hangowa, turanci. Idan ya zo ya iya turanci, yes. Ina farillan alwala? Babu. Ina sallah? Babu. Ina azumi? Bai san shi ba.
Ina martaba da daraja da